Lafiya yana iya roƙo, kuma Bahaushe mutum idan zai roƙe ka, in ka bashi sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku, ba wai ka sallame shi bane ba. A duk sanda ta murɗo masa yana iya ce maka ban, duk sanda ta juyo masa ya zai ce maka ban. Yau Bahaushen mutum za ka iya lissafa shekara 10 bai ƙyale ka ba yana roƙonka. Duk sanda zai ce ayi wallahi tallahi ka yi haƙuri, ya san dai ni kaina kunya nake ji. Ƙarya banza, ma wata kunyan da kake ji, ni kaina wallahi abin ya kama ya zama dole ne sai na gaya ma. A haka rayuwarsa take ƙarewa a roƙo da bara. Yau mai bara ba sai musaki ba, mun samu yadda ka saka ɗan ko yatsa su ta yanke, to ai shi ya samu lasis, sai ɗauko kwano ya je kofin masallaci. Yau idan mutum 100 suka yi bara a masallaci, da mai lafiya da mara lafiya, insha Allahu 98 Bahaushe ne. Ba ƙabilar da take bara ko rabin rabin na Bahaushe. Duk ƙabilun Najeriya, ka ɗauko da kan Fulani da kan Nufawa, bare-bare, waɗanda suke arewan masu ma, ballantana kuma na kudu. Shi Bahaushe ya mai da bara sana'a. Haka kuma kwaɗayi, Bahaushe akwai kwaɗayi. Har 'yan siyasa sun gano mu, a zo a kan taliya a ku ta wawa, ya shinkafa a kaku ta wawa. Kwanan nan ɗan gidan shugaban ƙasa ya zo arewa na raba shinkafa, me yasa bai raba a kudu ba? Ana ta wawa, ana ta kuka da baban shi, amma kuma yana kawo 'yar shinkafa ana ta wawa. Har 'yan siyasar kudu sama da shekara 40, na ji wannan da kunne na, suna cewa 'yan arewa kaji ne sai da tsaba, saboda Bahaushe Allah ya shi da shegen kwaɗayi. Akan kwaɗayi za ka yi sarrafa shi yadda ka ga dama. Abu na ƙarshe shi ne zaman kashe wando. Bahaushe akwai zaman kashe wando. Duk da ka zaga ƙasar Hausa, to suna da gurare na zama, na dandali na kashe wando. Wancan ya daina sana'a yanzu saboda sana'a shi ba a yayinta, yanzu ya samu inuwa ya zauna. Nan za a yi rinka zama, duk mai wucewa ana yi da shi, wanda ya ci gaba a yi da shi, wanda ya ci baya a yi da shi, matar wani ta wuce a yi da ita. Haka samarin Hausawa sun ƙi yin sana'a, ƙananan sana'a, sun ƙi yin ƙananan sana'a. Duk wanda ya makarantar boko, ɗan bokon da bai kai ya kawo ba, to zai zauna shekara 10 yana jiran aiki, ba zai ƙaramar sana'a ba. Kuma ga shi da hange-hangen yadda za a ji daɗi. Zauna yana guntun turanci, yana karanta tsohuwar jarida, yana karanta lambobin motar mutane da sunayen motoci. Ya ce kan na samu aiki, kaga wancan motar ita zan fara hawa. Kuma shekara 10 yana zaune bai samu aiki ba, kuma aikin ma yana zaune a gida yana jiran wani ne a Abuja ya nemo masa. To wannan kaɗan ne daga cikin matsalolin arewa da na yi nazarinsu, na ce bari in gabatar al'umma su saurara domin kowa ya bada gudunmawar shi daga abin da ya hango na matsalan arewa, ko Allah zai sa a gyara. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana mafita. Fa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.